Yawwa.
Qa'imatun bi zatihi ta'ala.
Kuma shi Allah tsayayye ne ga zatinsa maɗaukakin sarki akan ikon. Shi ikon Allah ya tattara komai. Yana da iko akan abin da ido yake gani da abin da ido baya ganinsa. Domin me? Abin da ido yake gani da wanda ido baya gani bawan waye? Na Allah ne. To Allah yana da iko akan sa ko me shi. To ka ji dalili. Na'am.
Ai sabitatun li zatihi ta'ala.
Ai ma'ana matabbaci ne shi ikon Allah ga sifar Allah Maɗaukakin sarki. Na'am.
Yata'atta biha ijadi kullu mumkinin.
Shi ikon Allah, Allah ya zo da wannan ikon ne wanda da ikonsa isamar da duk wani mumkinin abin da yake kasantacce ne. To me ba kasantacce ba kuwa? Abu ɗaya ne ba kasantacce ba, shine Allah. Shi kaɗai ne bai kasance ba. Ko da ya ce wa kana Allah, Allah ya kasance, sai a ce lokacin da ba kasancewa ba shi kenan. Ai takawi ba ta shiga cikin siffar Allah, tana shiga cikin siffar makaluki na, amma ba kaliki ba. Ba ta shiga cikin siffar kaliki, amma tana shiga siffar makaluki. Kuma makaluki ne komai ka gani abin halitta ne, Allah ne ya kirkire shi. An gane. Na'am.
Ala wa idamuhu ala wafqil iradati.
Kuma Allah ya samar da abin wai idamu ya rasar da shi a bisa sauƙin nufi. Da Allah ya halicce kan yi ce mutu zai ka mutu. An gane ai. In Allah ya samar da abin ce babu sai ya zama babu, dawo sai kuma idawo yadda Allah yake so idawo. An gane. Haka Allahu yake yi. Shine iko na Allah akan kowane abu. Iko ina tafiya da irada ne. An gane, shi yasa aka jera su alqudratu wal iradatu. Iko da irada Allah suna tafiya tare ne. To shi yasa ba a ɗauke ɗaya. Na taɓa gaya muku duk mutum na duniya yana tafiya da ƙudura ne, ya ajiye ƙafarsa da irada. In ya ɗaga ƙafarsa haka, ya ɗaga da ikon Allah, wannan ikon Allah yana jikinsa. Inda zai ajiye, zai ajiye da nufin Allah, shine iradarsa. To haka in fitowa kai daga gida, inda Allah zai dabarbartar da nufinsa a gare ka, ba ka iya koma gida ba. Amma ya Allah ya ban maka sunan nasa kai ta tasarrufi, kaga ka san can, ka je can, ka je can, ka san can, ko ina ka sani, yo Allah sanar da kai. Da zai cire ma irada ba inda zaka, kana fitowa sai kai ta dabar dabar. Eh, Allah ya samu dace. Na'am.
Law kushifa anna al-hijabu la ra'aynaha.
Da za a yaya mana ma hijabin da Allah ya sa mana na ikon da yake tare da mu, la ra'ayna ha, da mun ga ikon yanda yake. To dan an ban mu a dode, ba zai yaye mana ba, ya bar mu a kuma haka din shine alkhairin mu. Da za a yi mana kuma sai mu shiga wata musibar daban. Dan ikon Allah an ka zira mai ido kallace bala'i zaka shiga. Saboda ka sai ka ban maka kansa, dama nasa ne. Kai dai ya kara ma ya ce gashi nan kaza ne, sai ka ce to na yadda kuma na sallama, shi kenan. Na'am.
Su madalilu ala al-qudrati.
Menene dalili dai a bisa ikon Allah a ce Allah inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Allah ina da iko akan kowane abu, ba wani abu da aka cire shi. Ai kaga an ce wa kullu malikin hima, kowane mulki akwai iya yar dokarsa, ko ba haka ba ne? Amma shi doka Allah ta mamaye kowane abu. Duk abin da Allah ya ce kar kai to ya sama doka akai. Saboda haka akwai doka akan wannan abu. Shi ko ba a samar doka, shi Allah ba a samar doka sai dai isa ta. Kuma in ka tsallaka wannan dokar tasa zai iya kama kai ma azaba akan wannan. To ka ji dalili. Na'am, shi yasa ce me dalili a bisa wai shi ikon na Allah ya ike. Na'am.
جاء الدليل على ذلك وجود هذه المخلوقات.
Dalili akan ikon Allah, Allah subhanahu wata'ala shine ya samar da dukkan ababen halitta gabaki ɗaya. Ba wani wanda Allah, ba wani abu a sama ko a ƙasa, a fili ko a ɓoye wanda Allah ba shi ya samar da shi, babu shi. Komai Allah ne ya samar da shi. Na'am.
لأنه لو لم يكن متصفا بالقدرة.
Da Allah ba za a sifata shi bil qudrati da ikonsa ba,
لكان متصفا بالعجز.
Da sai a sifata da gajiyawa. Allah ya gajiya a wani gun, ba zai iya siffata can ba, ba zai iya mulkin can ba, ba zai ikon can ba. To da ko za a me?
ولو كان متصفا
Da ko za a sifata Allah da gajiyayye ne, ya gajiya.
لم يوجد شيء من هذا.
Min hazil makalukat, da bai samar da wani abu daga waɗannan ababen halittar tasa. Da za a ce Allah ya gajiya, to da akwai abin da ba zai samar da shi ba. In ko bai samar ba, to da ba zai zama Allah ba. Saboda haka komai Allah ne ya samar da shi, an gane ai. Shi yasa aka ce Allah subhanahu wataala a sifarsa baya bacci, baya gyangyaɗi, baya gajiyawa. Dama wannan sifa guda uku a jere take tafiya, an gane, na'am.
فقال الله تعالى: إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya faɗa a Ƙur'ani ce inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne akan komai. Wannan aya tana ta yawace yawace dama a Ƙur'ani, to ai ba inda ba ita, a Baƙara, a tsakiya, a nasa akwai ta. Akwai Annabi Uzairu.
No.
Annabi Uzairu na taɓa gaya muku. Annabi Uzairu annabi ne matashi, ba Yahude ne, ahlul kitabu ne.
No.
Allah ya bashi annabta shi Annabi Uzairu alaihi salatu wassalam. Amma sai Allah ya ba da aya, dama su tara a Qur'ani Allah ya ba da aya a kansu, wacce ayar duk mai hankali in yi ganta sai kuma kallanta.
No.
To yana daga ciki Annabi Uzairu alaihi salatu wassalam. Ayar da Allah ya baya a kansa, ya fito daga gidansa, an gane, ya bar yarsa ta cikinsa shekara ta 15, shi kuma shekararsa 35, an gane. Ya fito daga gida, ya hau dokin, ya hau jakinsa, zai shige ta Anɗakiya, zai gilma haka, sai ya ɗan gaji kaɗan, sai ya sauko daga kan jakinsa ya ɗaure shi ɗaya. Annabi Uzairu alaihi salatu wassalam sai ya ɗauko buzu shimfiɗa ya zauna, ya ɗauko gurasarsa da zafinta da komai zai ci, ga kuma tsumunsa zai sha, ya haka ikalli duk alƙarya an mutu gaba ɗaya. Sai ce kai, yanzu Allah koyaushe zai raya wa'annan bayan sun mutu? Ƙur'ani ya ce fa amata hullahu mai atama amin. Allah ce sai na kashe shi a nan shekara 100 a inda yake zaunan zai ci gurasar. Allah ce fa amata hullahu mai ata amin. Allah ce sai na kashe shekara 100, sai da shekara 100 a gun a mace baya motsi, yana zaune kawai, ga gurasa a hannunsa bata faɗi ba, ga tsumunsa a hannunsa bai faɗi ba. Thumma ba'athahu, Allah ce sai na tashe shi. Kala sai na ce makam labista Uzair, wai ka daɗe a nan a zaune ne? Iga dama da yamma i zauna dab da yamma, kuma iga da yamma aka tashe shi. Kala sai ya ce labisti yawmin aw ba'd yawmin. Ya ce Allah yau ne kai ai ban kai yau ba ma, shashin yau ne. Kala Allah ce bal labista mi'ata amin, ka zauna a nan shekara 100, amma fanzur ila ba'amika wa sharabika lam yatasanna. Kalli gurasa ka shekara 100 bata bushe ba, bata huce ba, inda take a hannunka haka muka batta.
La ilaha.
Kai ko baka batattake ba, ga abun shan ka ne lam yatasanna. Allah ce bai jirkita ba, tsimin yanda yake a tsimin sa haka yake a tsimi. To kaji Annabi Uzairu ya ga gurasar da duminta kuma bata bushe ba shekara 100, in ba Qur'ani ne faɗa ba sai an ce ba zai ba. A to ai Qur'ani Allah sa za ce ai ba zai ba, gurasa ko kwana uku ce a hannunka Allah ga ta wala ai ta bushe, ko ba haka ba? Amma shekara 100 Qur'ani ya ce ko bata bushe ba, bata huce ba, ɗuminta ma ina nan. Shi kuma abin shan Allah ce lam ya tasanna, bai jirkita ba, inda ike haka ike. Kuma tsimi ka san dai an ce tsimi hada hada ne, an haɗa mata cikui, an haɗa mata dabino da sauransu, ai kaga zai kumfa ya jirkita. Allah ce inda ike haka yake.
La ilaha illallah.
Annabi zai ido ba ya ganin sai Allah ƙarshe ce fanzur ila himarika, kalli jakinka kuma. Da haka i kalli turken jakin sai ga ya zama darisar rimimi, wato da ije taɓa jakin sai ga ya wargaje kawai, ya zama kamar toka. Ka tara toka irin katon garaushin nan ka ajiye shi zama toka, an ka taɓa shi me zai wargajewa zai.
Warke.
Yana taɓa jaki zai ko ina ya kama kansa, ƙashin ya zama radaddigagge.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ce koma can mu ma da jakin a kai za ka je gida, ka san in mun kashe muna rayawa.
Sallallahu
Wai aya ce shi Annabi Uzairin aka nuna masa.
Ƙara lafiya.
Yi samu al'umma Annabi Muhammad dole mu gode wa Allah subhanahu wata'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga mu duk girman nan na annabi ba ma shirka, ko muna shirka? Ba ma shirka. Amma ga su tsaya ka ji ƙarshen mu'amalar da ta faru da wannan Annabi Uzairin. Ya koma guɗa iga ƙashin jakinsa da inda ruwa ida kifatar ta tafi gashin, Inda kayan cikin inarke, komai nasa ilalace, iga ya murgino ya murgino, jakinsa ya zo ya haɗu, yana haɗuwa sai ga wani baƙin abu ya to gab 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 cak sai shiga kansa, ashe ruhi ne. Jaki ya miƙe ya kuka ya kuka, ko in kwatanta kuka.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ka san da akwai kwatanta abu.
Ƙara lafiya.
Ya kuka ya miƙe jakin.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi zai idafa shi ce ka inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Qadir.
Ita ce wannan aya.
Na'am.
Allah lalle kana da iko ka kashe ka radaddaga kuma ka dawo da sabo fil. Ga jaki ya da sabo, ga gurasa sabuwa shi ma ya da sabo.
Allah ƙara lafiya.
Sai fasa cin gurasar, sai mai da ita angara, ya mai da ita cikin jaka, ya hau doki kawai sai ya taho gida saboda mamaki kansa ya kiɗime.
Ƙara lafiya.
Tun da shi gashi an raya ma abun a gabansa. An gane. Ya hau jaki iwo unguwarsu iga duk unguwa an canja mata tsari gaba ɗaya shekara 100. Ina zuwa iga gidansu ma an canja masa, ya tadda tsoho a ƙofar gidan ɗan shekara 70 tsohon. Ya yi haka kawai yana zaune. Shi kuma Annabi Uzairu shekararsa 135, amma a shekara 35 sakan ɗaya Allah bai ƙara masa ba. Yanda ike ɗan 35 haka yake, amma fa an jona man shekara 100.
Na'am.
Ka ji ba wata kudura ta Allah malam. Shi yasa Allah ya ce inna la ala kulli shay'in qadir.
Qadir.
Allah mai iko ne akan haka ɗin. Annabi Uzairu sai ya tambayi tsohon ya ce sanni dattijo, ya ce yawwa. Da Allah gidan Annabi Uzairu nake tambaya, ce ai nan ne. Yace nan ne, ya ce ai na ga an canza ƙofa, ya ce eh ai an daɗe wajen shekara 100. Sai ya ce haka ne. To dama Allah ya gaya masa. Sai ya ce ai ni ne Uzairu.
Na'am.
To shi kuma wannan tsohon ɗan shekara 70, ‘yar Uzairun ce ‘yar shekara 15, ita ta girma ta yi aure ta haifi wannan tsohon ɗan shekara 70.
No.
La ilaha illallah.
Jikan Uzairun ne. Sai ga wani datti matashi ya fito ɗan shekara 40, shi kuma ɗan wannan tsohon ne ɗan shekara 70, kuma ya girma Annabi Uzairun ɗan shekara 35.
Na'am.
Sai tsohon ya ce kai yaro kai.
Allah ƙara lafiya.
To shekara 70 kuma ga yaro da farin gashi kuma ga bakin gashi kuma gashi da farin gashi. Sai ce ni ne Uzairu. Ce haba yaro, wannan faɗana ne ko wannan ya girme ka, kalli shi kaga.
Na'am.
To kuma jikan jikan Uzairun ne.
Na'am.
Shi sa wani abu in ba Qur'an ne yake faɗa ba, ba za a rinka yadda ba. Sai a rinka ganin ma ba zai yiwu ba.
Na'am.
To Allah ne ya faɗa a Qur'ani, in Allah ya ce kaza to magana ta kare. Shi sa duk bawan Allah ya daɗa jin tsoron Allah, ya riƙe Allah kuma ya san Allah mai iko ne akan zai kama shi yau da gobe. Haka tsarin yake. Sai aka je aka gaya yarsa tana ciki shekarar ta 115, ita kuma da ya bata tana ai shekara 15, ta ƙara ɗari nawa kenan? Ta ga 115, ta tsofa da sanda ta fito tikis tikis. Shi kuma gashi matashi kuma babanta ne. Wayannan dattawan kuma jikokinsa ne, wannan jikansa, wannan jikan jikansa.
Na'am. Ƙara lafiya.
Kaga ai da abin mamaki. Ta fito ta ce to wane yaro ne ya ce baba ne? Aka ce kin gan shi. Ta kalla ta ce kai yaro kai.
Allah ƙara lafiya.
Ta ce wannan faɗana ne ko wannan ya girme ka? Sai ce ni ne Uzairu. Ta ce a'a, Uzairu ai ya daɗe da mutuwa shekara 100 ce, ai na dawo da na mutum, ai na dawo.
Na'am.
Ta ce ana mutuwa a dawo, ce gani.
Allah ƙara lafiya.
Ba Allah ne mai iko ba? Ice Allah yana da iko i kashe iraya, ni na gani da idona ya kashe ya raya kuma gani. Sai ta ce to in dai babana ne, a nan ɗinsa an rubuta Uzairu nabiyullahi rasulullahi, a duba za a gani.
Sallallahu.
Sai ce shi ba za a duba ma jiki ba dan ba kyau a ga tsiraicin annabi.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibrilu, Allah ya ce ai dole ce ta kama ka, buɗe kawai.
Kai.
Wannan buɗe ta za ta ba da shaida su gano kai ne, tunda yaka abin da ta ba da shaida za a gani a nan ɗinka, to in baka buɗa ba za a gani.
Yani.
Sai Yahuda aka cika, ga yaro ya zo da rigima ya ce wannan tsohuwar yasa ce. Ai a nan ne rigima dama, ai duk rigima a nan take ai.
Allah ya ji kanya.
Ana buɗe nan sai gashi Uzairu nabiyullahi rasulullahi. To wai wannan abun da aka yi sai Yahudawa qalatul yahudu Uzairu bin Allah, haka Qur'ani ce, suka ce to tunda haka ne kai dan Allah ne, shi yasa yake baka tsufa. To kaji ba, to mu ko ai duk girman da ake gaya mana manzan Allah ai ba ma shirka, ba mu taɓa cewa manzan Allah dan Allah ba ne, ko muna faɗa?
Gaskiya.
Ka gani alhamdulillah. Kaga su wannan ayar ce fa, wannan ayar ita ce ta janyo aka yi wannan maganar.
Allah ya samu dace. To ka ji fa, saboda haka har yanzu haka suke. Shi sa Allah a Qur'ani ga Annabi Muhammad ya ɗauki kissar da ta faru ya gaya ma ce, amma ga abin da suka ce ma, sun ce wa qalatul yahudu Uzairu bin Allah. Yahuda suka ce ai Uzairu ma ɗana ne. Subhana, sarki ya tabbata ga Allah. Lam yataki waladan, bai riƙi ɗa ba, wala walidan ko iyaye. Shi Allah bai da ƴaƴa, bai da abin nan, wala sahibata lahu, ko bai da mace. To kaji tsarin Allah. Su kuma sun mabigire, tunda in ka ce mutum ga ɗansa, ai kaga yana da mace kenan, ko ba haka ba? In yana da mace kuma yana da gida. To kaga sun mau wannan. Allah kuma ya tsara kaka gaba da duk wa'annan. Kowa sama da ƙasa za a je gaban Allah ran alkiyama, kowa a bawansa. Ba wanda zai je a wata siffa gun Allah, kowaye zai je gaban Allah a matsayin Abdullahi, a matsayin bawan Allah za ka je gaban Allah. Ba ga magana ta kare, sai dai kawai tafaduli, wannan ya fi wannan ko a gaban Allah, wancan ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi dama haka, kamar nan zaman duniya ne, ko da yake can da bambanci.
La ƙara lafiya.
To nan sai mutum ya bi ka, amma a can
Ƙara lafiya.
sai ai gwagwarmaya, ko ba haka ba? Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Ƙara ko?
Na'am.
A ƙara ɗaya?
To.
Za a shiga halala.
To a bar shi haka.
Yau ai an eh, shi ne ba.
Ko ɗaya aka yi ko?
Ɗaya aka yi.
To yayi.
Shi ne ba.
Eh.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Eh.